Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki, their desire, their wish, their aspiration, muradinsu, bukatunsu, abinda suke so su maƙiya addinin Allah na Yahudu da Nasara da ‘'yan kanzaginsu, abinda an manuwarsu liyutfi'u nurallahi, to extinguish the light of Allah, which is Islam. Manuwarsu shine su bice hasken addinin Allah, su ruguza hasken addinin Allah, wanda yau kahiran duniya duk sun ɗunke akan wannan manuwa, da masu taimaka musu daga cikin muna musulmi ‘yan ba zata sun kullo alkawali da Yahudawa da Nasara akan a ruguza addinin Allah. Manuwarsu shine su ainihin wato bice hasken addinin musulunci, su turbuɗe addinin musulunci. Bi afwahihim, da bakunansu, kuna jin su a cikin kafafen watsa labarai nasu da namu, irin yadda suke cin zarafin addinin musulunci lailan wa nahara, safiya da marece, ƙoƙarinsu ya za a yi wannan musuluncin ya zama history, history, ya zama tarihi, ya zama na addinin babu shi. Kuma wannan tare da goyon bayan musurmuka munafukai daga cikin musulmi, waɗanda muke wa magana, muka yi ma ainihin kirari da 'yan naira ta Allah. In ne za a ba su naira ɓula dujjal, ɓula dujjal, to shirye suke na su rikita addinin Allah su karɓi 'yan kuɗi kaɗan. Saboda haka muradinsu shine su ainihin rufe hasken musulunci, su turbuɗe musulunci, ya zamanto babu shi sai suna kawai. Wallahu mutimmu nurihi. Allah has promised, Allah has swear to elevate his religion, to nourish his religion, to safeguard his religion. Allah ya yi alkawali cewa wallahi sai ya cika hasken addininsa. Diya da kaidin mai kaidi ya kai, diya da makircin mai makirci ya kai, Allah ya riga ya yanke cewa wallahi sai ya cika hasken addininsa, sai ya kare addininsa, addininsa sai ya cika, addininsa sai ya wanzu har zuwa ƙarshen alƙiyama. Don haka, what we have to say to them is they have failed even before they start. Sun faɗi kahin ma su fara. Addinin Allah ba ya hoda da shi, ba iya yaƙi da addinin Allah. Waɗanda suka yi yaƙi da addinin Allah, waɗanda suka yi fito na fito da addinin Allah, ba su kai safe ba. Su Fir'aunu, su Nimrus, ina Hamana, ina Qarun, ina Samudawa, ina Adawa, ina sahabu sabti, ina suke? Duka Allah ya sa sun zama tarihi. Kai ma wanda ya fito yau yana hada da addinin na musulunci, yana faɗa da Alƙur'ani, yana faɗa da sunnan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka faɗi. Ka sani kahin ma ka fara ka faɗi, faɗaɗɗiyar sunanka. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah zai cika hasken addininsa walau karihal kafirun, even how much the unbelievers detest it. Even if the unbelievers detest it, even if the unbelievers dislike it, duk yadda ba ku so ba, ya ku kafirai, Allah sai ya cika hasken addininsa. Ba ku iya faɗa da addinin Allah. Allah ya taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addinin nan ya cika. Har yau da muke wannan magana, duk wanda ya hito ya ce ya kalubalanci addinin Musulunci, wallahi ba zai iya ba. Ya canza addinin Musulunci, wallahi ba zai iya ba. Saboda haka mu yi hattara. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiko manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shari'a wa dinil haq, da addini na gaskiya. Addini na gaskiya shine addinin Musulunci. Liyuzhirahu ala din, don ya ɗaukaka shi, ya rinjayar da shi akan dukkanin addinai waɗanda ba shi ba. Walau karihal mushrikun, ko da mushrikai sun ƙi, ba su so ba. Shi yasa ya musulmi, muna da ban tausayi halin da muke ciki. Muna neman ɗaukaka a wasu wurare waɗanda ba Musulunci ba, babu ta. Shi yana Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, lokacin da ya ci ya zo wurin cin Falasɗin cikin Sham wannan lokacin, mutane suna ganin ai ya kamata ya sa manya-manyan tuwahi, saboda su ahlul kitabi na wannan lokacin suna sa manya-manyan tuwahi na alfarma, na zinari da azurfa da tagulla da menene. Sayyidina Umar ya ce, "Kai, ku dakata." Ya ce, "Kun mu nan, mu waɗansu irin mutane muke waɗanda yake ba wasu mutane ne masu girma ba, ba wasu mutane ne masu girma ba." Ya ce, "Na hannu ƙaumun, mu mutane ne da kuke gani ba mu da girma, ba mu da ɗaukaka, ba mu da daraja. A azan Allahu bil Islam, Allah ya zo ya ɗaukaka mu, ya ba mu kima, ya ba mu daraja da addinin Musulunci. Kiman mu, darajar mu, addinin Musulunci. Na hannu ƙaumun azilla, mu mutane ne kaskantattu waɗanda ba kowa ba. Sai me? Sai gashi a azan Allahu bil Islam, Allah ya ɗaukaka mu da wannan addini na Musulunci. Yake to ku sani fa mahamauta ghaina izza, duk lokacin da muka je muka nemi ɗaukaka, muka nemi girma, muka nemi cin nasara, muka nemi wata wayewa fi ghairihi, ga wani addinin Musulunci, demokuraɗiyya ne, hanyoyin Yahudu ne da Nasara, wasu abubuwa ne, duk abin da ba shi a cikin Alƙur'ani, ba shi a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Muka ce shi za mu samu girma, mu samu ɗaukaka, wallahi we are just wasting our valuable time in this material world. Muna ɓata ma kanmu lokaci ne kawai a cikin wannan duniya ta ƙawace-ƙawace. Yace saboda haka Allah ya ɗaukaka mu a sanadiyar musulunci. Ya waɗi wannan magana ne fi hudubatin, a cikin wata huduba da ya yi ba da fatih Baitul Muqaddis, bayan buɗi Allah ya ba su buɗin cin garin Baitul Muqaddis. Ya shigo garin nan tuwahi ne da dashi dashi gare su ga jiki ne dashi. Mutanen wannan shiya, addinin musulunci ba bako bane gare su. Shiya ce ta gwagwarmayar addini, shiya da Sheikh Abubakar Jibril, malamin addinin musulunci, ya zauna inda aka yi gwagwarmayar addini, an ka yada sunna tare da shi. Shiya su Malam Muhammad bin Usman, shiya su Malam Ali, shiya manya-manyan malamai, kuma inda manyan malamai ke darussa irin su Profesa Aljannare. Da haka wannan shiya ba baƙuwar karantar su addinin musulunci ba ce. Muna yara muna shigo wannan shiya daga Hungumawa. In ka ainihin yi karatu ka sauke, sai a tura ka gidaje kana karantar suwa. Cikin wannan shiya na yi karantar da mutane Alƙur'ani, gidaje na yi bi ina karantar da Alƙur'ani, waɗanda kila gidansu na daga cikin inda na shiga, suna iya ba da shaida akan haka. Saboda haka wannan shiya shiyar musulunci ce. Da haka wallahi mu yi hattara, girma da ɗaukaka ba mu samu ne face ta hanyar mi? Ta hanyar bin addinin musulunci. Ma'anahu, abinda an ma'anar wannan magana da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yana nufin alquwa, ƙarfi da kuke gani, wal karama, da wata ainihin martaba da aka iya cewa wani Allah ya martaba shi. Yace kuma wa rifa, ɗaukaka, alhaqiqa, wanda ta haƙiƙa, la ta'ati illa bitamassuki bi dinillah. Wallahi ba a samun ta sai da riko da addinin Allah. An gane ko? Malam yace a cikin wannan ma'anar wannan ainihin asirin na Sayyidina Umar, albasu anil quwwati fi manahij, ka zo kana bincike, kana biɗa ƙarfi ko ɗaukaka ko buwaya a cikin wasu littattafai, a cikin waɗansu wato manhaji, hanyoyin wasu mutane, au afkar, ko waɗansu tunani na waɗansu mutane, gairin Islam, wanda ba musulunci ba, to babu inda wannan abin zai kai. Yace illa yu'addi ila zilli wal hawan, za su kai kawai mutum zuwa ga ainihin wato rauni da kuma zuwa ga ainihin kaskanci. Don haka duk lokacin da muka aje musulunci, muka aje Qur'ani, muka aje hadisi, muka aje littattafan magabata, muka ce ainihin muna da wata hanya da za mu yi mu samu nasara, wallahi mun faɗi kafin mu fara. Shi yasa daga cikin abin da wannan aya ke ƙara jan hankalin mu akai, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin Mutanen nan guda bakwai da suka yi kowa ruwaito hadisai daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce: "Sayali amrakum ba'adi rijalun", waɗansu mutane za su jibinci al'amarinku, su zama su ne shugabanninku bayana, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu mutane na nan da bayana wanda za su shugabance ku, su ne shugabanninku, ko kun so ko ba ku so ba, an dai ɗora su a kanku. Waɗanda da za su jibinci al'amarinku, yudfi'una sunna, za su rahe sunna, za su bice sunna, za su lalata sunna. Yumituna sunna, za su kashe sunna. Duk abin da an karanta su Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, wallahi za su yi ƙoƙarin su lalata shi. Musuluncin za su mai da shi shan koko, inda hadda zahi ba a sha ne, inda ya ɗan huce a ɗan gwaggwabo sai a ɗan kurɓa. Musulunci ko ba a yi mishi haka nan. Allah subhanahu wa ta'ala instructed us, the Muslims, to enter into the folds of Islam 100% in total. In total. Mu shiga cikin addinin Musulunci tsumbulbul. Ba magana inda adda zahi a aje, inda babu zahi a yaɗo asa. Ya ayyuha allazina amanu dukhulu.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Ni a gaba.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان. إنه لكم عدو مبين.
Na'am.
إنما يأمر بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, ya ku waɗanda suka yi iman da Allah, ya mutanen Tudun Wada, ya mutanen Millatorod, ya mutanen Sokoto, ya mutanen Najeriya, ya mutanen Najeriya baki ɗaya. Udkhulu fi silmi kafa. You should enter into the religion of Islam in totality. Ku shiga a cikin addinin Allah duk duka, 100%, not 50%, not 70%, not 30%, not 20%, not 5%, but 100%. Ku shiga cikin addinin Allah gaba ɗai. Addinin Allah ku shige shi gaba ɗai. Wani zai ce ai haka nan mun yadda. Gangara yana wa'azi, malam Gangara yana cewa halaccin cin naman doki, kaza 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 da sauransu. Is the truth. It's nothing but the truth. Gaskiya ce yake faɗi. Amma mutane ba sa son gaskiya. Ba sa son ta. Saboda haka Allah ya ce ku shiga cikin addinin Musulunci 100% duk dukanku. You should not leave any part of your body outside. You should enter into the folds of the religion of Islam with the totality of your body. Your legs, your hands, your head, your trunk, everything. Nothing left outside. Mu shiga Musulunci gaba ɗaya, babu shan koko. Wani zai ga ai an yi zahi. Ba wani zahi, addinin kenan. Haka Annabi ya karanta da sahabbai. Ba munki munki, da haka muke.
Da Sokoto ake taɓa addinin Allah ka ji an yi shiru? Wallahi ba a yin shiru. Amma yau Sokoto ta lahe ta yi muni. Sokoto ta bi arna. Sokoto ta bi arna. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce ku shiga cikin addinin Allah baki ɗaya. Kada ku bi zambiyoyi, hudubobi, kiraye-kiraye na shaidan. Shaidan ba ƙaramin aibi yake yi ba, yana kiran ku don ya raba ku da addinin Allah. Wani hadisi na Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗansu shugabanni za su lijimci al'amarinku su gama su ne shugabanni, za su kashe sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yamaluna bil bid'a, za su zo suna aiki da innovation. They will be working with fabrication, plagiarisms, inconsistencies, abubuwan da ba daidai ba, kwanaye-kwanaye. Saboda haka wajibi ne mu fahimci cewa babu shakka annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalinmu mu yi hattara, mu yi hattara. Akwai shugabannin da za su zo masu ƙoƙarin rufe addinin musulunci. Wa yu'akhiruna salata an mawaqitaha, za su ainihin wato riƙa jinkirta sallah daga lokacinta. Sun kirkira bidiyoyi a cikin addini, sun raya sunna, sun mai da bidiyoyin nan a matsayin sunna. Kaga ko'ina ana yawon mauludi, ana yawon wasu abubuwa waɗanda an saɓanin karantarsuwar addinin Allah. Ana kiɗi, ana kiɗi a cikin masallaci, ana rawa, ana kiɗi, ana auna Alƙur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wai mutane su ɗauki cewa wai wannan addini ne. Ba addini ba ne. Idan muka shiga cikin littafin na Shehu Usmanu, za mu ga bayanin abin da ma Shehu Usmanu ya ambata game da wannan. Shehu Usmanu ahlus sunna ne, ya yi ƙoƙari akan sunna, kuma da mutanen Sokoto sun bi karantarsuwar Sheikh Usmanu bin Fodiyo ta gammadahu Allah bi rahmatihi, da sun gama lahiya. Amma ina littafan nan nasa da yayi sun zama abin kallo kawai, abin zuwa a buɗa a makaranta a karanta, amma aiki wala. In muna son martabar Sokoto ta dawo, to wajibi ne mu dawo ma karantarsuwa Alkur'ani, mu dawo ma karantarsuwa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu bibiyi littafan Shehu Usman bin Fodiyo, mu ga abubuwan da ya ja hankalinmu a kansu. Za su jinkirta sallah daga lokacinta. Fa qultu ya Rasulullah, sai nace ya manzon Allah, inji Abdullahi dan Mas'ud, in adaraktuhum kaifa af'al? Idan na riski irin waɗannan miyagun shugabanni, ya zan yi? Ni zan aikatawa? Ni kake umurta ta? Qala tas'aluni ya ibn ummi abdin kaifa tafal? Ya kai dan Ummi Abdin, haka annabi ke kiran shi, Abdullahi dan Mas'ud ya ce kana tambaya ta ya zaka aikata, me zaka yi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la ba'ata liman asallaha, la ba'ata liman asallaha, la ba'ata liman asallaha. Annabi ya maimaita wannan magana, kana tambaya ta ya kai dan Ummi Abdin me za kai? To babu da'a ga duk wanda ya saba ma Allah. Annabi ya faɗi wannan har sau uku. Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad suka hitar da wannan hadisin a cikin littafansu. Haka zalika Ummu Salama, matan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara mata yadda, tace manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya kunu umara, wasu shugabanni za su kasance, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayana Ta'rifuna wa tunkirun. Za su zo da abin da kun ka sani na addini, kuma za su zo da abubuwan da an naƙi wanda ba ku sani ba a cikin addini. Za su ƙirƙiro sabbin abubuwa su zo da su a cikin addini. Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam yake: faman nabazahum, wanda ya yaƙe su ta hanyar yin husuma da su, nuna musu ba daidai suke ba, ya yi ƙiyayya da su, wa alana harb, ya bayyanar da yaƙi da su, ya bayyana yaƙi da su, bai yadda su canza addinin Allah ba, naja, annabi ya ce wannan ya tsira. Wa man itazalahum salima, wanda ya kaurace musu, ai tarakahum, ya basu, ya jaye musu, shi ma ya tsira, in ji manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam. Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man khalatahum, wanda ya yi cuɗanya da su, ai taqarrubu minhum, ya kusanta zuwa gare su, al-ihtilatu bihim, ya zo ya yi cuɗanya da su, halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya halaka. Da kashe mu dibi irin halin da muke ciki a yau. Abdullahi dan Mas'ud yake ambatawa a cikin wata magana tashi, ya ce ya dakhulu ar-rajul ala sultan, mutum zai shiga zuwa ga shugaba, wa ma'ahu dinuhu, tare da shi akwai addininsa, babban malami da addininsa ya shiga wurin hukama, shugabanni wanda ba Allah suke so ba. Yace fa yakhruju wa ma ma'ahu shay'un, zai hito bai da komi na addini ne, ya bar addini ne can, ya bar addinin su can. Shi yasa Shehu Usman bin Fodio ta gammada Allah bi rahmatihi bai zauna yayi cuɗanya da sarakuna ba. Hasali ma Abdullahi Gwandu a cikin littafinsa Mawa'is ya ainihin kawo bayanin irin yadda Shehu Usman bin Fodio ya yi rayuwa a tare da waɗannan shugabannin da Allah ya haɗa shi da su. Ya yi zamani da manyan gwarazan shugabanni na Gobir har sarki uku. Akwai sarkin Gobir Bawa, shine na farko, sannan ƙaninsa na Fata, sannan ɗanai Yunfa. Ga lokacin Yunfa ne aka gwabza ƙazamin yaƙi wanda Allah ya ba musulunci nasara. To Shehu Usmanu, malamai sun ambata yana da shekara 21 ya fara wa'azi, yana kiran mutane ga hanyar Allah. Washtahara amrahu, al'amari na ya shahara inda muluku, gun sarakuna. Sauki abinci na shekararsa 5 cikin ƙasar Zamfara shina kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Haka Shehu Abdullahi ya ambata. Shekara 5 ya bar Sakkwaton nan ya je can yana koyar da addinin Allah. Ashe ya zama wajibi ga mutanen Sakkwato da suka fahimci addini su yi ta sauran garuruwa inda babu addinin nan su kai shi. Ba a zauna cikin gari ba ana ta wada da juna, wanga mallami ya halbo, wanga mallami ya halba. A ku tafi can ƙauye ku halba, ku je ku shiga ƙauyuka ku koyar da mutane addinin Allah. Shi ake so. Kamar yadda na ambata, Tazyinul Waraqat shine littafin, ba ainihin mawai, Tazyinul Waraqat. Don haka bayan sun gama wannan wa'azin, ya yi ƙarhi, ƙarhin nasa ya kai ƙarhi. To wata rana sarkin Gobir Bawa Jangwarzo ya so shi gwada Shiga yanayin halin malaman ƙasar. Don hakan ga Abdullahi cikin Tazyinul Waraqat yake cewa a hijira na da shekara 1202 ko 1203, arsala sultanu Gobir, sarkin Gobir ya aika, allazi huwa Bawa, wanda yake shine Bawa Jangwarzo, ila jami'i ulama'i biladihi, zuwa ga dukkanin malaman gari nai, ya ce su taho, bi an yajtami'u indahu, cewa su zo su haɗu gunai, fi idil adha, a lokacin idil layya. Wa huwa izzaka, a wannan lokacin shi yana fil makanin lazi yusamma Magami, yana wani wuri da ake kira garin Magami, nan na hedikwatar take. Fajta ma'ana ladaihi, Abdullahi Gwandu ya ce sai mun ka taru gun sarkin Gobir Bawa Jangaru. Wa qala ma qala, ya faɗi abin da ya son ya faɗi, jawabin sarki sallah. Wata saddaqa alal ulama'i, yayi sadaka zuwa ga mallamai envelope envelope, bi amwalin kasiratin, da dukiya mai tarin yawa, wanda dama haka malamai kaso a tara su a ba su kuɗi, suna kokuwa, ana yaga aljihwai, ana yaga cunar jiki, a yaga riga, a yage aljihu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a yadda rawani duk wurin fiɗar duniya. Likulli ummatin fitina, annabi ya ce kowace al'umma akwai fitinar da Allah ke jarabta ta da ita, akwai jarabawa da Allah ke mata. Wa fitinatu ummati almal, abin da a fitina, jarabawa da Allah yawa al'umma ta ita ce dukiya. Duk wanda za a ba dukiya za a ga ya saki hanyar Allah da gudu. Wani malami yana cikin waɗanda ya karantar da mutane a cikin littattafai daban-daban na tafsiri, in yana tafsiri, halaccin cin naman doki. A cikin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an gangara ya ambata, cikin Jalalaini, cikin Diyawu Ta'awili na Abdullahi Gwandu. Abdullahi Gwandu da Shehu Usmanu suna da magana cewa halat ne cin naman doki. Kaga she in zaka ce ka ɓaci waɗanda za su ci naman doki, to su Shehu Usmanu su ne kan gaba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kan gaba. Asma'u diyar ainihin Sayyidina Abubakar As-Sadiq take ambatawa a hadisin da ta ruwaito, tace naharna farasan, mun soke ainihin wato doki, ala ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko fi ahadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun ka soke doki, fa kalnahu, mun ka ci shi, wa nahnu bil Madina, alhali muna zaune a Madina, ba yaƙi ba, ba komi ba. Saboda haka cin naman doki halat ne, halat ne. Don hakan ga ainihin bayan an ba su dukiyar gada suke shawa malamai, faƙama Shaihu Usmanu baina yadaihi, sai Shehu Usmanu ya miƙe gaba ga sarkin Gobir Bawa Jangwarzo, wa qala lahu, ya ce masa: inni wa jama'ati, sarki, ni da jama'ata, la hajata lana ila amwalika, dukiyarka ba mu da buƙata, walakin sai dai as'aluka kaza wa kaza, ina roƙonka, ina roƙonka ka ba mu dama game da kaza da kaza, kaza da kazan nan a wani wuri an hishe su, ka ba mu dama mu yi wa'azi, mu shiga garuruwa mu yi wa'azi, ka rage jangari da an ka lafta ma mutane, haraji ya yi yawa, a rage, a bar mata masu son sa hijabi su sa hijabi, a bar maza masu son sa rawani su sa rawani, a bar masu son su musulunta ko da uwayensu ba musulmi ba ne, a bar su su musulunta. Abdullahi Gwandu ya ce fa'addada lahu umuran, Ya ƙidayo mai al'amurra, abubuwa, kullaha min iqamati dini, dukkaninsu na tsaida addini, abin da ya shafi addini, abin da zai kawo ɗaukaka addini, ba ɗaukaka kansu ba. Yau in ka ji malami na cewa wagga gwamnati tana taimakon addini, to aljihu ya cika. In ana duk abin da za a yi, in dai ba aljihun ya cika ba, ba shi an ka taimaka ba, to ba a taimakon addini. Amma da an taimake, to an taimaki addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don hakan ga ya ambata abubuwa na addini waɗanda addini ka tsayuwa da su na ci gaban addini. Fa ajabahu sultan, sarki ya ansa masa bi an ya ɗaituka ma sa'alt, ya ce na yadda na baka abin da kan roƙa, Ɗan Fodiyo. So kun ji wannan shi abin da Shehu Ɗan Fodiyo ya yi rayuwa a kansa, tsayuwa akan hanyar Allah, babu kwaɗai, yawon wa'azi. Yau malaman mu haka ake, da yawa an shiga cikin AC, duk inda adda zahi ba a zuwa. To wallahi muna da ƙalubale gabanmu ranar tashar kiyama, wanda za su ci kwalanmu suna da yawa. Duk wanda ya ɓace sai ya ci kwalan malamai, don mi bauta sun kai wa'azi ba. An gane wannan? Saboda haka wajibi ne mu san irin shigar da muke yi zuwa ga shugabanni, wajibi ne. Haka zalika ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga wani hadisi wanda Imamu Tirmizi ya ruwaito shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai yakunu ba'di umara, wasu shugabanni za su kasance bayana, faman dakhala alaihim, wanda ya shiga gidajensu, wanda ya shiga fadarsu, wanda ya shiga cikin biyarsu, fasaddaqahum, ya gasgata su, bi kazibihim, da ƙaryarsu, ƙaryace-ƙaryacen da suka ɗaukowa suna jingina ma addini wanda babu su. Kamar me? Kamar irin cewa wata haihuwa ta akai, babu mai haihuwar wata, babu wata uwa wanda aka wata da wani uba wanda suke haɗuwa balle a haihi wata. Manzo rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace inna ummatun ummiyya, mu mutane muke waɗanda yake ummiyai, waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba. Ko da aka aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai iya karatu da rubutu ba, don Allah ya nuna mu'jiza ta ɓangare ne. Gashi ya zo da Alqur'ani, to bai iya karatu ba balle rubutu, balle ka ce shi ya kirkiro shi. Bai kirkiro shi ba, Allah ya sauka mai da shi. Yace to mu al'umma muke ummiya, yace la naktubu wala nahsibu, ba mu rubutu sannan kuma ba mu hisabi. Kun ga wannan annabi ya kore wannan ilimin baki ɗaya, babu su cikin addini. In za ku yi amfani da shi wurin gane hanyar da za ku bi, wurin gane kaza, wannan da ba, amma cikin addini babu ilimin astronomy na cewa a yi aiki da shi a tabbatar da ganin wata. Duk malaman duniya, duk malaman duniya ahlus sunna magabata, babu wanda ya tafi akan cewa me, akan cewa ana amfani da me, da ainihin ilimin falaki wurin tabbatar da ganin wata. Na gargaba gare su akwai Imamu Malik bin Anas, wanda muka ce muna biyan masabarsa, yana bisa ga wannan ra'ayin. A ina muka iya samun wannan bayanin cewa Imamu Malik bin Anas rahimahullahu yana bisa ga wannan bayani? A ainihin Jami'u li Ahkamil Qur'an na Imamu Qurtubi, da ya zo wurin tafsirin ayi Alqur'ani faman shahida minkum ash-shahr, ya kawo maganar ainihin Imam Malik bin Anas. Me yake cewa Imam Malik bin Anas da muke cewa muna biyan masabar sa, cewa yayi fil imam allazi ya'tamidu ala al-hisab, game da shugaba da ya kasance yana dogaro da ilimin hisabi, ilimin falaki, ilimin haihuwar wata, ha? Wurin tabbatar da shigowar wata ko itatai, yace annahu la yuqtada bihi wa la yuttaba.
Ba a koyi da shi, ba a biya ta, in ji Imam Malik bin Anas rahimahullahu. An fahimci wannan? Saboda haka daga cikin masu wannan akwai Imam Malik bin Anas. Suna da yawa malaman, amma na ɗan jawo shi ne don da muna cewa muna bin mazhabarsa. Akwai manyan malamai waɗanda yake a nan wurin ina da sama da malami 10 sha wani abu da suke da wannan. Akwai su Ibn Baz, akwai su Usaimin, akwai su Muhammad Jamil Hammami, akwai su Ibn Rajab, akwai su Qarrafi, akwai su ainihin Lahami. Duk suna daga cikin manyan malaman da suka yi magana akan cewa ba a bin shugaban da ke ainihin dogaro da ainihin ilimin falaki wurin tabbatar da ganin wata. Don hakan ga faman dakhala alaihim fa saddaqahum bi kadhibihim, wanda ya shiga a wurin su ya gazgata su da ƙaryace ƙaryacen da suke yi, ya san ba haka ba ne. Wani daga cikin malamai masu sha'anin ganin wata ya ce, wallahi malam, mun san abin nan da kuke magana a kai ne gaskiya ne, amma wallahi mu ba mu iya yin haka nan, saboda in mun kai haka nan, ɗan abin nan da suka bamu wallahi za su bar bamu shi. Ɗan abin nan da suka bamu, ya ce wallahi za su bar bamu shi. Kaga imaninsu ya koma gawa, imaninsu ya koma ga naira. Naira ta hi Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce faman dakhala alaihim fasaddaqahum bikadhibihim, wanda ya shiga gun su ya gazgata su da ƙaryace ƙaryacen su, wa anahum ala zulmihim, ya taimake su akan zaluncin su. Ko shiru kai, as-sakitu anil haqqi kal mutakallim bil batil. Wanda yayi shiru akan gaskiya, ga gaskiya yayi shiru ya ƙi magana, Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam ce kamar mai magana ne na cewa ayi ɓanna, ɓanna ta yi, ayi kai ayi ɓanna. Saboda ka yi shiru, kitmanul haqq, ɓoye gaskiya, ɓoye gaskiya, to kamar magana ne na cewa ayi ta ɓanna. Wa anahum ala zulmihim, ya taimake su akan zalunci su, falaysa minni. Annabi ya ce wallahi bai tare da ni, bai tare da ni. Walastu minhu, kuma ni ma ban tare da shi. Walaysa biwaridin alal haudi, kuma wallahi Manzo Rahama sallallahu alaihi wasallam ce ba zai tusga ba akan tafkin Alkausara. Ya sha tafkin Alkausara? Wallahi ƙarya shi kai, bai shan tafkin Alkausara. Yan uwa musulmi, ainihin Shehu Usman bin Fodiyo, daga cikin jin daɗin da muke yi shine ya bar littattafai waɗanda ke ishara akan addini na gaskiya, ba addinin ƙarya ba, addini na gaskiya. Daga cikinsu akwai al'amarin da ya danganci wato shirka a wurin kaburbura, wanda yau shi abin da annan ana yi a kabarin Shehu Usman bin Fodiyo. Idan ka diba littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, akan babe mai magana akan me, babi mai magana akan albidu fi amril jana'iz wal maqabir, bidiyoyi game da al'amarin janaza da kuma wato makabartin ne, makabarta, kaburbura. To a ciki Shehu Usmanu ya ce wa min Umdatul Murid Sadiq, ya zo a cikin Umdatul Murid Sadiq, littafi ne na wani malami da ya kawo, ya ce wala yusalla ala al-maqabir, ba a yin sallah akan makabarta. Ya ka ce ga makabarta, to ba a zuwa wurin makabartar nan a yi sallah. An ka ce ga kabari, ba a zuwa wurin kabarin nan a yi sallah. Ba a zuwa wurin kabarin nan a ɗaga hannuwa a roƙi mai kabarin nan shi wani abu. Wala yubna alaiha masjid, ba a gina masallaci Akan kabari littabarruki, domin neman albarka. Domin me? Neman albarka. Shehu Usman ya faɗi wannan. Amma yau an waye gari kabarin nan na Shehu Usman bin Fodiyo ya zama wurin sallah, ya zama wurin roƙo. Shehu Usmanu, shanu sun ƙare. Shehu Usmanu, a ba mu shanu. Shehu Usmanu, yarinya ba ta samu miji ba, a samu wata miji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faqad qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Shehu Usmanu ya ce hakika manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, hakaito wanda yayi a cikin wancan littafi da muka ambata. Annabi ya ce: "Allahumma la taj'al qabri wasanan." Wannan hadisi ne na sahabi Abu Huraira, hadisi ne kuma wanda sahabi Ata'u bin Yasar ya ruwaito shi ma. Shehu Usman ya ce annabi ya ce: "Allahumma, ya Allah, ina roƙonka, la taj'al qabri wasanan." Wannan ya zo ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun je a ƙasashen can na Yahudu, na Nasara, sun kaga irin yadda suka ƙawata wuraren ibadunsu da kaburburan manyan mutanensu, sai suka dawo har suna ganin sha'awar abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ina, ai ba abin sha'awa ba ne." Annabi ya ce: "Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad." Ya Allah, kada ka sanya kabari na ya kasance gunki wanda ake bauta ma. Kabarin Annabi, ashe kabarin Annabi na zama gunki. Idan ka zo wurin kabarin Annabi ka ɗaga hannuwa kana roƙon Annabi cewa Annabi imin kaza, Annabi imin kaza, ka ɗauki kabarin Annabi matsayin gunki. In ko har kabarin Annabi yana zama gunki, ina kabarin sauran waliyai irin su Shehu Usman bin Fodiyo? Saboda haka ina gani wanda duk ya zo Saudiya ya ga wannan. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, na gani mutane za su zo wurin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ɗaga hannuwa suna kallon kabarin Annabi suna addu'a. Waɗannan zandarma zandarma, manya-manyan askara, wannan sojojin nan, sai su ture shi, su tura shi. In mutum ya yi gaddama, sai su ɗauke shi ga kai, wallahi ga kai suka ɗauka shi, su yi ta da shi. In ka san wata almara da ake faɗi kuma gaskiya ce. Aka tambayi wani, ana gan shi ya ɗara hannuwa yana roƙon kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi shi mai wani abu. Wanda daga cikin waɗannan sharɗi ya ce masa: "A anta mushrik?" Ya ce: "Kai mushriki ne halal?" Ya ce: "Na'am, daga Sakkwato birnin Shehu." "Anta mushrik?" Ya ce: "Na'am, daga Sakkwato birnin Shehu." Wanda suka saba da bautar ainihin wato kaburbura ke. Saboda haka ya ce: "Ya Allah, kada ka sanya kabari na abin wato gunkin da ake bauta ma." Ishtadda gadabullah, kushin Allah ya yi tsanani, ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, akan mutanen suka riki kaburburan annabawansu a matsayin masallatai. A cikin riwaya ta Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ulaika shirarul halq", waɗanda su ne mahi sharrin halitta. Kanu idza mata fihim ar-rajul salih, sun kasance idan salihin mutum ya mutu, irin Shehu Usman salihin mutum ne, banau ala qabrihi, abin da ya bayyana gare mu, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina ainihin kabari, su gina masallaci akan kabarinsa, wurin zuwa ana bauta, ana ibada, ana sauransu. Abin da zan rufe da shi shine abin da cikin Nurul Albab. To, alhamdulillah, waɗannan littattafan dai ba baƙin ku ba ne. Shehu Usman ya rubuta littattafai sama da littafi 150 da wani abu a duniya, sama da littafi 150. A nan muna tare, nan gaba gare mu littafi 46 annan na Shehu Usman bin Fodiyo. Kuma masarauta tare da ainihin ba da gudunmuwar gwamnoni da wasu manyan masu kuɗi a Najeriya suka tabbata aka yi wannan ƙarƙashin jagorancin. Ku gani, duk abin da muke ambata suna nan, abin nan da aka yi magina ga kabarin Shehu.